Masu promoting ɗin karuwanci, wannan an sani, kamar yadda suke a cikin al'umma, akwai su a cikin mu. Akwai masu promoting homosexuality, akwai su a cikin mu, an sani. Akwai masu promoting kowane irin abu ne, an riga an sani. Amma wani irin yaƙi ne wannan? Abin da na sani shi ne mafiya shahara, mafiya shura, mafiya kuɗi, mafiya isa a masana'antar su ne mafiya kan kiran cikinta. Abinda da yawan al'umma ba sani ba, wanda suka fi kowa rauni, suka fi kowa rashin kuɗi, suka fi kowa rashin isa da rashin goyon bayan manyan 'yan siyasa da manyan da ke cikin gwamnati, su ne masu ɗabi'a cikin 'yan fina. Albashi yanzu nake magana a nan gurin, in sha maka Allahu, na riga na san wannan magana da da yawa daga cikin 'yan fim yau watan yin gaba da ni ya kama da su.
Za ku iya kasancewa da mu a shafukanmu na TikTok, Instagram, Twitter, Facebook da YouTube da ma babban shafinmu na intanet wato www.faramediaservice.blogspot.com domin ganin dukkanin labaran da muke yaɗa muku a kowane lokaci.
Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu kuma da sake kasancewa da ku a cikin shirin Jaruman Kannywood, shiri da yake leƙawa masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood domin ganin irin wainar da ake toyawa ko kuma kawo muku tarihin wasu jaruman ko ma yin sharhi kan wasu fina-finai, musamman masu dogon zango. To a yau shirin ya jiyo ra'ayin shahararren malami kuma marubuci a masana'antar ta Kannywood, Malam Kabiru Musa Jammaje, a inda ya tofa albarkacin bakinsa dangane da kalaman da fitaccen mawaƙin nan kuma jarumi Abdallah Amdaz ya yi a ofishin hukumar Hisba ta jihar Kano, wanda ya janyo abokansa 'yan fim suka yi alawadai da shi, domin a ganin su tamkar ya kwance musu zane ne a kasuwa. Masu kallo da sauraron mu, kafin mu tsunduma a cikin shirin gadan-gadan, za mu so ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sabbin shirye-shiryenmu. Mun gode. Shi dai Malam Kabiru Musa Jammaje, kamar yadda muka faɗa, fitacce ne kuma shahararren marubucin fina-finai a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood. Kuma shi ma ya bayyana ra'ayinsa game da cece-kucen da ake ci gaba da yi kan dace ko rashin dacewar kalaman mawaƙi Abdallah Amdaz a ofishin hukumar Hisba ta jihar Kano. Ga dai ra'ayin nasa kamar haka. Ya fara da cewa a shekarar 2015 na shiga masana'antar Kano domin shirya fina-finan Turanci akan al'adu da harkokin ilimi. A shekarar 2016 na haɗu da Rahama Sadau da Abdallah Amdaz kuma na saka su a cikin fim ɗin Lake and Darkness na kamfanina. Ganin ƙwazo da Amdaz ya nuna, sai muka yanke shawarar casting ɗinsa a matsayin lead actor a fim ɗin In Search of the King a shekarar 2018. Tun wannan lokacin akwai alaƙa mai ƙarfi tsakanina da shi. Waɗanda suka halarci taron Jammaje Day na shekarar da ta gabata sun gan shi yana rera waƙoƙi a wajen taron. Maganganun da Abdallah Amdaz ya yi a gaban hukumar Hisba ta jihar Kano sun yamutsa hazo matuƙa kuma sun janyo masa farin jini a wajen mafi yawan al'ummar, sai dai mafi yawan 'yan Kano ba su ji daɗin kalaman nasa ba. Daga lokacin da na shiga masana'antar zuwa yanzu, na yi mu'amala da nagartattun 'yan Kannywood irin su Malam Sanusi da Naji, Malam Habibu Sani, Malam Khalid Musa, Alhaji Abdulkarim Muhammad, Alhaji Sa'idu Gwanja, Dr. Sarari, Aminu Ala, Ali Jita, Maryam A. Baba, Sa'ad Bokal, Aisha Tsamiya, Halima Atete, Malam Ado Gidan Dabino, Alhaji Ibrahim Mandawari, Alhaji Kabiru Maikaba, Alhaji Hamisu Iyantama, Al'amin Ciroma, Bala Anas, Fauziya D. Suleiman, Hajiya Balaraba Ramat, Farfesa Abdallah, Marigayi Umar Sa'id Tudun Wada, Marigayiya Hauwa Maina, Marigayiya Zainab Booth da sauransu. Sannan kuma na yi mu'amala da wasu daga cikin 'yan masana'antar waɗanda ba za ka iya kiransu nagari ba. A ganina, tuntuɓen harshe da Amdaz ya yi shine ya bayyana cewa akasarin 'yan Kannywood ba mutanen kirki ba ne. Ban karɓi wannan ra'ayin nasa ba, saboda a shekara 8 da na yi a cikin masana'antar Na fahimci cewa akasarin 'yan Kannywood mutanen kirki ne, kuma idan muka ce 'yan Kannywood ba muna nufin actors da directors kawai ba, har da masu ɗaukar nauyi, mawaƙa, 'yan jarida, marubuta, masu tace hotuna da sauransu. Mutane da yawa suna ɗauka cewa masu fitowa a fina-finai da masu ba da umarni kaɗai ne 'yan Kannywood. Ko kaɗan abin ba haka yake ba, girman da masana'antar take da shi ya wuce yadda mutane ke zato. Bincike ya nuna cewa membobin Kannywood sun kai kimanin 700,000, a cikinsu masu ɓatawa masana'antar suna ne mafi ƙaranci, domin yanzu da za a ce mutum ya fito da gurɓatattun masana'antar guda 50, to kuwa an bashi aiki. Daga ƙarshe zan so na bayyana cewa akwai matsaloli masu tarin yawa a Kannywood, amma da taimakon hukumar tace fina-finai da shugabannin masana'antar za a kawo canji da kowa zai yi alfahari da shi. Yanzu duniya ta tafi akan cewa fim shine hanya mafi tsari ta isar da saƙo. Wannan ne yasa ƙasashen Musulmi irin su Saudi Arabia, Turkiyya, Morocco, Pakistan, Iran, Bangladesh da sauransu ba a bar su a baya ba wajen shirya fina-finai. To masu kallon mu da sauraron mu, wannan shine ra'ayi ko kuma martanin Malam Kabiru Musa Jammaje kan kalaman jarumi kuma mawaƙi Abdallah Amdaz. Kuma dai masu kallo da sauraron mu, muna son ku tofa muna naku albarkacin bakin a comment section, kuma za mu bibiya domin karanto ra'ayoyinku a cikin shiri na gaba. Mun gode. Kuma duka-duka a nan za mu ja labulen shirin sai wani mako idan Allah ya kai mu. Amma kafin nan, a madadin mai shirya shirin Ashiru Lawal na Goma Ruwan Ɓaure da kuma jami'in da ya sanya shirin a cikin faifai Nura Muhammad, ni da na jagoranci gabatar da shirin Nafisa Ibrahim Hassan Gusau nake cewa mu haɗu a wani makon. Bisalam.